Wannan shine yadda aka sake sabunta shataletalen ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano a karo na biyu. Kamar yadda kuke gani, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sabunta wannan shatale-tale, inda muka samu leƙo wannan sabuntawa da aka yi, wato wannan sabon aiki, kamar yadda kuke gani. Inda aka canza wa shataletalen fasali tare da fitar da ruwa a jikinsa, da kuma ƙwaya-ƙwayai tare da liƙa tambarin Arewa a jiki kamar yadda kuke gani. Wannan shine karo na biyu kenan da gwamnatin jihar Kano ta sabunta wannan shatale-tale tun bayan rushe na farko da gwamnatin jihar Kano ta gina shi, wanda gwamnatin jihar Kano ta ƙalubalance shi musamman ma ta fuskar tsaro, wanda hakan ya sa ta sauke wannan shatale-tale ta kuma sabunta shi da wannan da kuke gani. Bayan sabunta shi da wannan watanni kaɗan a tsakani, aka kuma lulluɓe wannan shatale-tale ta yanda ba wanda yake sanin me ake a ciki, sai kawo wannan lokaci da muka samu damar leƙo abin da ya gudana. Inda muka hangi yanda aka sake sabunta shataletalen a karo na biyu, aka kuma mai da shi wannan fasali kamar yadda kuke gani. Sai dai ko me za ku iya cewa game da wannan sabuntawa da aka yi karo na biyu? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku a kai. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.